Turkashi a daidai lokacin da Donald Trump ke ci gaba da barazana ga dukkan shugabannin ƙasashe bayan ya ɗauko Maduro, shugaban ƙasar Venezuela. Ƙasashen AES da sun yi tir da Allah wadai ga ƙasar Amurka da kuma shugaban ƙasar Amurkan Donald Trump a halin yanzu, sakamakon farmakar ƙasar Venezuela da kuma kama shugaban ƙasar nasu. Da ni dai al'umma na ta ci gaba da yaba wa ƙasashen AES ɗin kan wannan mataki wanda suka kira da yunƙurin farfaɗo da darajar ƙasashen Afirka wanda ƙasashen AES ɗin ke ci gaba da yi. A yanzu haka dai ƙasashen sun fito sun yi Allah wadai akan wannan mataki. Kamar yadda muka sani da shugaban ƙasar Amurka ya farmaki Venezuelan, sannan kuma ya ɗauko shugaban ƙasar Venezuelan, wanda wannan mataki ne na karya dokokin ƙasa da ƙasa, mataki ne na kama karya daga Turawan mulkin mallaka. Amma dai a daidai wannan gaba, daidai wannan lokaci, ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina sun fito sun yi Allah wadai da tir akan wannan al'amari cikin rashin tsoro, kamar yadda rahotanni da bayanai suka bayyana, wanda za mu samu ku muryoyi da dama akan wannan al'amari, inda al'umma suka ci gaba da jinjina wa ƙasashen AES ɗin a daidai lokacin da Trump ke barazana ga ƙasashe da kuma shugabannin ƙasashen kan cewar zai iya ci gaba da ɗaukan irin wannan matakai akan kowane shugaba, wanda muna fata Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari na kama karya daga Turawan mulkin mallaka, ya kuma ba mu ikon haɗa kayukanmu ƙasashen Afirka domin ci gaban ƙasashenmu da kuma kwaraba da kuma kwankwaɗar roman demokuraɗiyyar ƙasashen namu da muke da shi, wanda tattalin arziki ne mai tarin yawa a jibge, a cure, a mulmula guri guda ƙasashen Afirkan ke da shi. Allah ka ba mu ikon haɗa kayukanmu domin a gudu tare a tsira tare. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali domin saurarar rahotannin da muke ɗauke da shi a daidai wannan gaba. Fatan mu da har kullum Allah Ubangiji ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Wannan zance a yi sauraro lafiya.
Ƙungiyar ƙasashen AES na Sahel ta bi sahun ƙasashen duniya wajen yin tir da Allah wadai da matakin farwa ƙasar Venezuela da shugaban Amurka Donald Trump ya yi tare da kama shugabanta. A cikin wata sanarwa, ƙungiyar ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin soji ta ce matakin yin karan tsaye ne da taka dokokin ƙasa da ƙasa wanda bai kamata ba a lamunce shi ba. Saidu Hamidu, wani ɗan ƙasar Mali, ya ce matakin da AES ta yi ga shugaban ƙasar Amurka abu ne mai kyau da suke goyon baya 100%.
Ya an yi daidai, muna goyon baya 100% bisa wannan magana. Wanda yasa kuma mutana abin da ya yi wanda yasa aka za a maida musu wannan magana. Duk babba ya kamata komai zai ya sa ya dogon lissafi, ya yi tunani. In ka kyautata ma wani, za a kyautata, Allah zai sa a kyautata maka. Duk lokacin ka zalunci wani, to Allah fa shi zai saka mishi.
Kazalika shi ma Ahmadu Ɗankwari, wani ɗan fafutukar farar hula a Nijar, ya jinjina ma ƙungiyar bayan sukar matakin Amurka, domin kuwa AES na da 'yancin faɗin albarkacin bakinta.
Waɗannan ƙasashe a yanzu sun samu muryar magana. Ita ƙasashen waɗannan AES suna da muryar magana, kuma ƙasashe ne wanda suke so su nemo ma Afirka 'yancin. Don haka ne duk abin da ya faru a duniya kaga sun yi magana su kenan. Shine a murya guda suka kiraya ga ita Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman ma wannan kwamiti na tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, to ya kamata ya ɗauki matakin da zai ɗauka, musamman ma ga ƙasar Amurka ta Donald Trump wanda take take-taken nemo yamutsa a tahiyar duniya.
A hannu guda ma masu sharhi irin su Biniya Yakuba na ganin wannan katsalanda ne Amurka ta yi a kan ƙasar Venezuela, kuma babu laifi ga kowace ƙasa idan ta tanka hakan.
Abin da ƙungiyar AES ta yi daidai ne. Wajibi ne ga duk wata ƙungiyar ƙasashe ta goyi bayan kiyaye 'yancin kowace ƙasa.
Da kuma ba da goyon baya domin ganin an samu zaman lafiya a faɗin duniya. Babu wani laifi a cikin matakin da ƙungiyar AES ta ɗauka na yi wa Donald Trump martani.
Sanarwar sukar matakin Amurka a kan Venezuela da AES ta yi ya zo ne bayan da ƙasashen irin su Afirka ta Kudu suka nuna rashin goyon baya tare da Allah wadai abin da gwamnatin Donald Trump ta Amurka ta yi. DW Hausa, Ibrahim Lauli Mai Jirgi.
To, wannan kenan. Masu sauraro, ra'ayoyi da muryoyi daban-daban kuka saurara akan wannan gargaɗi tare da ƙalubalantar Donald Trump wanda ƙungiyar ƙasashen AES suka yi tar da Allah wadai akan wannan batu na kama shugaban ƙasar Venezuela, wato Maduro, wanda suka farmaki ƙasar, daga bisani kuma aka danƙe shi shugaban ƙasar, wanda daga bisani ma dai Donald Trump ya ci gaba da gargaɗin shugabannin ƙasashe cewar babu wanda ya gagara sima irin abin da suka yi wa Maduro, shugaban ƙasar Venezuela. Sai gashi bayan wannan mataki da Donald Trump ya ɗauka, ƙasashen AES ma dai sun yi tur da Allah wadai cikin rashin tsoro ga ƙasashen Amurkan da kuma shugaban ƙasar Amurkan kan wannan mataki da ya ɗauka na kama Maduran, duk da irin barazanar da yake yi na cewar zai iya kama dukkan wani shugaba da ya yi tunanin cewar ya fi ƙarfin doka ko oda, inda yake ganin cewar zai iya sawa ɗauko dukkan wani shugaba kamar yadda ya sa aka ɗauko Maduran, kamar yadda yake ta ayyanawa kuma yake ta kirari. Sai gashi ƙasashen AES sun fito sun yi barazana, sun fito sun yi gargaɗi, sun fito sun yi Allah wadai da wannan mataki da shugaban ƙasar ya ɗauka, wanda wannan batu ne dai wanda za ka iya cewa abin a jinjina wa ƙasashen AES ɗin bisa fitowa da kuma mai da martani da suka yi akan wannan mataki da shugaban ƙasar Amurka ya ɗauka, wanda muna fata Ubangiji mai kowa mai komai da ya ci gaba da dafa wannan tafiya ta ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina, ya kuma tabbatar da ci gaba mai ɗorewa, ya kuma kawo ƙarshen makircin makirai da kuma munafurcin masu munafurci da tsegumin masu tsegumi, ya kuma tabbatar da ƙasashen Afirka a cikin tafiya ɗaya bisa yadda ake ci gaba da raba kayukanmu, ya sa za mu samu dama mu dunkule guri ɗaya domin cin gajiyar arzikin da ƙasashen Afirka Allah ya hore mana. Muna fata Allah ya sa mu dunkule, mu cure, mu mulmule guri guda domin yaƙar Turawan mulkin mallaka wajen ganin mun tsaya da kafafunmu. Ilahu jalla mai duka, ka ba mu wannan iko da dama, domin wannan gagarumin aiki ne da ya kamata a ce mun tsaya tsayin daka don ganin mun tsaya da kafafunmu kamar yadda ƙasashen AES ɗin ke yunƙuri. Kuma dai a ɓangare guda, wasu ƙasashen Afirka na ci gaba da yin zagon ƙasa don ganin wannan tafiya ba ta yi ba, wanda wannan shi ma dai abin tur da Allah wadai ne. Masu sauraro, za mu so mu ji tsakacinku ko comment ɗinku kan wannan mataki da ƙasashen AES ɗin suka ɗauka na Allah wadai ga ƙasashen Amurkan a daidai lokacin da Donald Trump ke barazanar ɗauko dukkan wani shugaba, wanda wannan kama karya ne. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, Allah ya tishe mu alkhairi. Da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausa.